وعلى آله وصحبه ومن والاه. من سراقة بن مالك يلاحق رسول الله صلى الله عليه وسلم. فهم تاشي استقبال الأنصاري لرسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر أركشن هجرة النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة أتكل كاف نبي الرحمة. قال استقبال الأنصار لرسول الله صلى الله عليه وسلم، تربر متانا مدينة كمنزو صلى الله عليه وسلم. لما سمع المسلمون بالمدينة بمخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من مكة، yayin da musulmai a garin Madina suka ji labarin fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka, kanu yaghduna kulla ghadatin, sun kasance suna yin sammako a cikin kowace safiya, ila al-harra, suna fitowa zuwa al-harra. Ma ma'ana al-harra? Suna fitowa kan hanya. Amma in ana kiran hanya da suna harra ne in ta zamto akwai ƙananan ƙananan duwar wasu a cikinta. Shi ne wancan mutumin da ya zo ce Annabi sallallahu alaihi wasallam halaktu, shi ne a ƙarshe ya ce wallahi ma baina labataiha, aka ce yuridu al-harratayn ahla baitin asfara min ahli baiti. To suna fitowa zuwa kan wannan hanyar, fayantaziruna fi tajra hatta yaruddahum harru dhahirati, wato har sai zafin garjin rana shi yake mayar da su. Kullum da safe za su zo su ta jira sai rana ta take sai su koma. Kullum suna jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara. So me yasa suke jira a wannan lokacin?
Shi ake kyauta ya zuwan baƙo.
Eh, sunnar ce a wannan lokacin, sai in ya taho da daddare baya shigowa sai da yaushe, sai gari ya waye lokacin walaha. Fanqalabu yawman, sai suka koma wata rana a bayan sun gama jira, ba'da ma aqalun tizarahum, a bayan sun tsawaita jiransu. Falamma awau ila buyutihim, yayin da suka koma suka tare a gidajensu, aw fa rajulun min yahudin, wato sai wani mutum daga cikin Yahudawa ya hau sama ala uqumin min aqamihim li amrin yanzuru ilayhi, wato ala hisnin min husunihim, ai akan wata ganuwa daga cikin ganuwoyinsu, inda Yahud na Banu Quraiza da sauransu duk suna da ganuwa da suka zagaye iya inda suke. To ya hau kan wannan ganuwar daga cikin ganuwoyinsu saboda ya hangi wani al'amari nasu. Fa basara bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, sai ya hangi manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, alaihim thiyabun bidun, a sanya a jikinsu akwai fararen tufafi, ya zulu bihimu sarabu, kawalwalniya tana walƙawa wato ainihin a jikinsu. Malamin sai an ce as-sarabu ay yazulu bihim as-sarabu anin nazari bisababi urudihim lahu. Ma'ana as-sarab wannan kawalwalniyar yazulu bihim, ai in ka kalle su ma tana kawar maka da ganin, saboda yadda walƙiya take walƙawa a jikinsu. Falam yamlik al-yahudiyyu an qala bi a'la sautihi, shi wannan bai yahudan bai iya mallakan kansa ba, face sai da ya faɗa da mafi ƙololuwar sautinsa, ya ma'ashir al-arabi, ya ku dangunan larabawa, hadha jaddukum, wannan kakan nan naku ne, alladhi tantazirun, wanda kuke jira. Jaddukum aine hazzukum wa madha wa sahibu dawlatikum alladhi tatawaqqa'unahu, wannan shine rabon ku, ma'ana abin neman ku wanda ku kasance kuna ta jiransa. Fatara almuslimuna ila silahi, sai musulmai suka tarwatsa, kowa ya tafi ya ɗauko makami. Ya ce hikimar ɗauko makami?
Saboda maƙiya sun biyo baya.
Eh, saboda ta in ya shigo ko wasu sun yi tanadin kai farmaki da sauransu, da haka har su taro shi da makamansa a hannu cikin shiri. Fatalaqqaw Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi dhahri al-harra, suka je suka taro manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakiyar wannan hanya. Fa'adala bihim dhata al-yamini, sai ya karkata da su ɓangaren dama, hatta nazala bihim fi bani Amr ibn Auf, har sai da ya je ya sauke su a gurin Banu Amr ibn Auf, unguwar su kenan, da su gama Fulani ne, riga-riga ce. To su Banu Amr za a samu ƴan uwa a guri guda suke, daga gidan wani sai irin gidan gandu da ake faɗa na ƙauye. Za a ga babban guri ne kawai kamar gida ɗaya, amma kowa da wajensa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka a gurin Banu Amr ibn Auf bi Quba, a Quba. Wa zalika yawm al-ithnain, hakan ya faru ne a ranar Litinin. Mun karanta a cikin Al-Munira cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi 12 ga watan Rabiul Awwal ranar Litinin. Ya yi hijira 12 ga watan Rabiul Awwal ranar Litinin. Ya war duniya 12 ga watan Rabiul Awwal ranar Litinin. Duka rana ɗaya. To wannan Litinin ta 12 ga watan Rabiul Awwal min shahri Rabi'in al-Awwal, na watan Rabiul Awwal. Fa qama Abu Bakr lin-nas, sai Abubakar ya miƙe domin wato ainihin yin bayani ga mutane. Wa jalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam samitan, Zala sallallahu alaihi wasallam yana zaune yayi shiru. Fa tafiqa man jaa min al-ansari, sai waɗanda duk suka zo daga cikin mutanen Madina suka dinga tsammani, mimman lam yara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin waɗanda ba su taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Fa fiqa yuhayyi Ababakar, sai suka dinga gaishe da Abubakar, tsammanin su shine manzo sallallahu alaihi wasallam. Hatta asabat ash-shamsu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har sai da rana ta zo tattarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake a zaune. Fa aqbala Abubakar, wato sai Abubakar ya juyo, hatta zallala alaihi bi radaihi, ya zo ya masa inuwa da mayafinsa. To kaga magana ta ƙare, ya nuna waye. Fa'arafa an-nasu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inda zalik, sai mutane suka gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin haka. Falabisa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi Bani Amr ibn Auf, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a gurin Banu Amr ibn Auf bid a ashrata laila, wato kwanaki 10 wani abu. Amma ga sa laila, in laila ta zo kadai ba muqabilul yawmi ba, ana nufin rana gaba ɗayanta. Wa usisa al-masjid alladhi usisa ala taqwa, aka wato ainihin tada ginshiki na masallacin nan da aka ɗora ginshikin sa akan tsoron Allah, kamar yadda Allah ya faɗa, la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Wa salla fihi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzala sallallahu alaihi wa sallam ya salla a cikin, thumma rakiba rahilatahu, sannan ya hawa abin hawansa. Shine masallacin Quba ɗin nan, shine masa awwalu masjidin duniya fil Islam, shine masallacin farko da aka gina a musulunci. Yanzu a sunan limamin masallacin ne yanzu na ba san shi ba. Sharaf ne ko a ce mutum shine limamin masallacin Quba, masallacin farko a musulunci. An san shi, duk an san shi, an faɗe shi za ku ji duk sunan sananne. Yanzu wane ne limamin masallacin? Sheikh Suleiman Ruhaili. Ruhaili an san shi, ko baka san sunansa ba in ka gan shi a ido ana ne za a gane shi. Shi ne wanda ya taɓa yin wani ɗan bidiyo da ake ɗauka yana tsokanar masu yin selfie. Mutum ya je ya ce sawirni, ya turo baki mai gemu haka sosai. Kaga yana da wani bidiyo da ake faɗa akan ɗaukar hotunan yara da sauransu. Wa ba'da an qama Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aqama, afwan, ya zauna almuddata allati makathaha bi Quba, tsawon lokacin da ya ɗauka a Quba. Wa arada an yadkhula almadinata, ya nufin ya shiga Madina, ba'atha ila al-ansari, sai ya tura zuwa ga mutanen Madina. Faja'u ila nabiyillahi sallallahu alaihi wa sallam wa Abi Bakr, suka zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da Abu Bakar, fa sallamu alaihi ma, suka yi musu sallama. Wa qalu, suka ce irkaba aminina muta'aini ko aminaini muta'aini, ma'ana ku hau ababan hawan ku kuna amintattu ababan yi wa biyayya. Farakiba nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallam wa Abu Bakr, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam da Abu Bakar suka hau ababan hawan su, wa haffau dunahuma bisilahi, suka wato ainihin kewaye gabansu da bayansu da takubba da makamai.
Za a shiga da su Madina. Akwai Yahuda, Yahuda kuma baban ababen amincewa bane a koda yaushe. Da wannan haffo ɗin a ta zo. Akwai ita inda ta zo a cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam har gurare biyu a kurkusa. Ma jalasa qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa tadarasuna bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa haffatuhum al-mala'ika. Na'am. Sannan huffatin naru bishahawat wa huffatil jannatu bil makarih, yana nufin kewaye wani abu. Wa inda wusulihi sallallahu alaihi wasallam ila al-madina, yayin isarsa sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, akhadha ahlul Madinati yaquluna, sai mutanen Madina suka dinga cewa ja'a nabiyullah, ja'a nabiyullah, annabin Allah ya zo, annabin Allah ya zo. Fa ashrafu yanzuruna, sai suka hau sama, suka hau sama suna ta leƙe suna hangowa. Da yaquluna, suna cewa ja'a nabiyullahi, ja'a nabiyullahi, annabin Allah ya zo, annabin Allah ya zo. Ina tsara albadru alaina zaki da mandirinta da komai tana gaba za a zo. Fakani yawma farahin wa hajin, sai zamto rana ce ta farin ciki da walwala. Lam tara almadinatu yawman mithlahu, Madina ba taɓa ganin wata rana kamar wannan ba, ba kuma za ta taɓa gani ba. Li'annahu al-yawm alladhi intaqala fihi al-islam, saboda wannan rana ita ce ranar da musulunci ya taso gaba ɗayansa, min zalika al-hayyiz ad-dayyiq, daga wancan kuntataccen tsukun ko kuntataccen ne hayyiz. In an ce hayyiz shine da abu wanda yake zagaye, wanda yake kuntatacce, fi Makkata, a Makka, ila rahabati lintilaq, ya dawo farfajiyar intilaq, shine yanci da sakewa. An fahimta? Walintisari, da yaɗuwa, fi hadhihi albuq'ati almubaraka, a wannan bigire, a wannan ƙasa wacce take mai albarka, almadina, wato garin Madina. Wa minha, daga nan Madina ne musulunci ya ci gaba da tashi ila sa'iri baqa'i al-ardi, zuwa sauran yankuna da sassa na ƙasa. Laqad ahassa ahlul Madinati bil fadli, mutanen Madina wato ainihin sun ɗanɗani wannan fifikon allazi habahumullahu bihi, wanda Allah madaukakin sarki ya yi musu kyauta, ya musu baiwa da shi. Wa bisharafi, da wannan ɗaukakar, allazi ikhtassahum bihi aidan, wacce dai Allah ya keɓance su da ita. Fa qad sarat baldatuhum, garin su ya zamto mawtinan li'iwa'i Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, mawtin ya zamto bigire ne li'iwa'i Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, na mafaka ga manzo sallallahu alaihi wa sallam. Mutanen garin sun hana shi sakat, nan ne ya taho domin wato ainihin ya samu inda zai faki. Wa sahabati, da sahabbansa, almuhajirin, waɗanda suka yi hijira. Thumma li nusratil islam, sannan garin nasu ne ya zamto mawtin na taimakon musulunci, kama asbahat mawtinan, kamar yadda musulunci ya waye a Madina ta waye gari gurin zama ne lin nizamil islamiyyi al'am, na tsara musulunci tsari wanda yake gamamme, at-tafsili bi kulli muqawwimatihi, wato wanda yake gamamme da rababbe, ana ake kitsawa, anan ake kullawa, bi kulli muqawwimatihi, da dukkanin abubuwan da suke tsaye da addinin musulunci daga Madina suke tashi, nan ce headquarter. Haka wannan ba karaman sharaf bane da matsayi. روى الإمام مسلم من حديث البراء بن عازب رضي الله عنه. إمام مسلم يا رويته daga hadisin Bara dan Azib, Allah ya ƙara masa yarda, qala inda ma da qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madina, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina, sa'ida ar-rijal wan nisa, maza da mata, sa'ida fawqa al-buyut, sai suka hahhau saman gidaje. Wa tafarraqa al-ulama'u wal khadamu fi turuqi naduna, wato al-ulama'u malamai, wal khadamu da masu hidima, takuɗewa akai da manyan garin da 'yan aiki suka rarrabu fi turuqi akan hanyoyi na duna, Suna ta wato ainihin kira, suna cewa ya Muhammadu ya Rasulallah, ya Muhammadu ya Rasulallah. Wa ba'da hadha al-istiqbal al-jamahiri al-azim, a bayan wannan tarbar al-jamahiri ta gamayya baki ɗaya, al-azim wacce take mai girma, ba a bambanta wane da wane ba, kowa da kowa suka fito tarban, alladhi lam yarid mithluhu fi tarikh al-insaniyya, wanda kwatankwacin irin wannan tarbar ba ta taɓa zuwa a tarihin ɗan adamtaka ba, ba a taɓa yawa wani irin wannan tarbar ba. Sara Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, Azala sallallahu alaihi wa sallam ya ci gaba da tafiya hatta nazala fi ɗari Abi Ayyub al-Ansari, har ya je ya sauka a gidan Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu. Kan Anas radiyallahu anhu fi hadith al-hijrah at-tawil, daga Anas Allah ya ƙara masa yarda cikin hadisin hijira wanda yake mai tsawo, wa fihi, a cikin hadisin aka ambata, fa aqbala yasiru, sai ya doso shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, hatta nazala janiba ɗari Abi Ayyub, har sai da ya sauka a gefen gidan Abu Ayyub. Fa innahu, subhanallah, fa innahu la yuhaddithu ahlahu in sami'a bihi Abdullah ibn Salam wa huwa fi naqlin li ahlihi yaqtarif لهم، فعجل أن يضع الذي يقترف لهم فيها، فجاء وهي معه فسمع. فإنه حقيقة شو من أبو أيوب ليحدث أهله، ما لم يأتي الضمير هنا للنبي صلى الله عليه وسلم، شيني زي أغاني. فإنه أنه صلى الله عليه وسلم ليحدث أهله، يناي وإيالنسا مجانا، إذ سمع به عبد الله بن سلام، سي عبد الله بن سلام يزيش أي يجي لابارنس، وهو في نخل لأهله، yana cikin wata gonar dabino na ahalinsa, ai na danginsa, yaftarifu, yana tsinka, lahum, gare su, yana tsinkowa domin iyalinsa kenan. Fa'ajjala, sai ya gaggauta, an yaba alladhi yaftarifu lahum fiha, wato ya gaggauto ya zo ya sanya abin da yake turo wa iyalinsa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ahalinsa a madadin shi nasa iyalin. Faja'a wa hiya ma'ahu, yazo da wannan dabinan tare da shi. Fa sami'a min nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam, yaji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, thumma raja ila ahlihi, sai ya koma gurin iyalinsa. Wannan Abdullahi ibn Salam din wane ne? Babban malami ne na Yahudawa. To yana cirar dabino ya ji labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai iya haƙuri ya kammala ba, ya taho gurinsa sai da ya ji abin da ya ji sannan ya tafi gurin iyalinsa. Wa qala nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, qala sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyu buyutin ahluna aqrab, a cikin wani gidaje ne iyalinmu suka fi kusa? Ai yana da yan uwa a Madina ba. Wannan ziyarar da aka ce yawa mahaifiyarsa ai Madina ta zo. To shine yake tambaya a cikin gidajen Madina wanne ne suka fi kusa da ahalinsa, ai suka fi kusanci na jini da shi, tunda yanzu koma Larabawa jumlatan wahidatan duk ɗan uwan juna ne. To shine yake tambaya waɗanne ne aqrab. Fa qala Abu Ayyub, Abu Ayyub ya ce ana ya nabi Allah, ni ne ya ma'aikin Allah, hadihi ɗari, wannan gidana ne, wa hada babi, wannan ita ce ƙofa ta. Ma'ana a cikin ƴan uwanka na jini daga nan inda muke ba gidan wanda ya fi kusa idan ba gidana ba. Qala, ya ce fantalaqa, ya tafi shi Abu Ayyuba, fa hayya lana maqilan, ya tanadar mana makwanci. An ce maqil, gurin asalin sunan guri ne na baccin kailula. To amma ashabul jannati yawma idin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Maqila ne yana ɗaukar duka makwanci na bacci ko na rana ko na dare. To aljanna ma dai babu ba ranar, akwai dare ba bacci, amma dai in mutum yana so wa fiha ma da sahihil anfus, bacci akwai daɗi ko. To amma an ce tawaya ce.
Na yi magana ni
Eh, tawaya ce.
Ni'ima da ake bacci kuma an yi ke.
Ai an yanki, ba bacci, kawai rayuwa za a yi ta yi mana su ba a gajiya. Eh, insha Allah muna can da izinin Allah. Thumma raja'a, ثم نزل رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي أيوب. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauko gurin Abu Ayyub hatta bana masjidahu wa masakinahu. Ma'ana ya sauka a ina? A gidan Abu Ayyub. Bai tashi daga gidan Abu Ayyub ba har sai da ya gina masallacinsa da mazaunansa, ai ɗakunansa. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina ɗakunan matayensa duka jumlatul wahida ya gina ɗakuna tara na matansa.
A lokacin ba ya aure duka tara.
Matansa nawa lokacin?
A'a, sai Sauda ne ko Sauda ita zama.
Akwai Sauda.
Eh, ita ce da mace.
Sauda, da ita. Aisha an aure Ba a tare ba.
Amma ba a tare ba.
Kenan matarsa nawa?
Ɗaya.
Ɗaya wacce yake an tare da ita. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a hankali ya gina ɗakunan matayensa. Ba wai lokaci guda ya je da ɗakuna tara ba. Kuma ɗabi'atan za a ga mutanen karkara ba don birni ya fara yawa ba, haka suke. Yau sai buƙata ta taso ake kuma gina ɗaki. In ga an gina ɗaki to na daidai buƙata ne, in akwai buƙata filin da ya gasu da shi sai a kuma gina wani, tun da ƙasa kawai za a je a ɗewo. Amma mu a nan ba zai ba, dole ka gina gida. Na'am. Wa bihada, da haka ne tammat hijratu sallallahu alaihi wa sallam, hijrat sallallahu alaihi wa sallam ta cika. Wa hijratu ashabihi radiyallahu anhum, da hijrar sahabbansa Allah ya ƙara musu yarda. Wa lam tantahi al-hijratu bi ahdafiha wa ghayatiha. Wato wa lam tantahi al-hijra, har a wannan lokacin hijira ba ta gama kaiwa makura ba, bi ahdafiha, da wato ainihin manufofinta, wa ghayatiha, duk dai ma'ana wahid. Hijirar ba ita ce gayar ba. Me manufar hijirar? Yaɗa musulunci, musulunci ya samu wani guri da zai faki. Ya wato an gama hijira yanzu, yanzu kuma gayat da ahdaf na hijirar za su fara. Bal bada'at ba'da wusul Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam saliman, kai ta ma fara ne bayan isar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam saliman, yana kubutacce, ilal Madinati, zuwa Madina, ma'ana ba abin da ya same shi. Wa ba da ma'aha rihlatul mata'ib, daga wannan lokacin rihlatul mata'ib, wata tafiya, wata gwagwarmaya ta gajiya, wal masa'ib, da wahalhalu, wat tahaddiyat, da ƙalubala ta fara. Dan an yi hijira yanzu an baro Makka, kuma ba hutawa aka yi ba fa, yanzu aka fara tafiyar wahala da wato ainihin ƙalubala. Ta taghallaba ala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, amma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi rinjaye, ya galaba akan duk waɗannan ƙalubala. Lil wusuli lil mustaqbal al bahir lil umma, domin isa zuwa ga mustaqbal fisa al bahir, wacce take mai ban ƙayar lil ummati, ga al'ummar musulmi, ya jure, wa daulatul islamiyya, da kuma daula ta musulunci, allati istata'at an tasna'a hadaratan insaniyatan ra'i'atan, wacce da ita ne ko wannan daular ce istata'at, ta iya ta sami iko, an tasna'a hadaratan insaniyya, wato ta haifar da ko ta samar da wata wayewa ta ɗan adamtaka ra'i'atan mai ban ƙaye. Inda wanda ba addini ko da ya da'awar wayewa za a ga akwai wani abubuwa na dabbaci dabbaci a ciki, amma musulunci ya samarwa da ɗan adam wata wayewa wacce take mai ban ƙaye, ala usasin min al-imani wat taqwa, a bisa ginshiƙai na imani da tsoron Allah, wal ihsani, da kyautatawa, wal adl, da adalci. Ba da an taghallabat, amma bata kai wannan matakin ba illa ba'da ne an taghallabat, sai a bayan ta yi nasara, ta yi galaba, ala aqwa daulataini, akan wasu mafi ƙarfin dauloli guda biyu, kana ta tahkumani fil alam, waɗanda suka kasance suna yin hukunci a su suke shugabantar duniya. Jama'a, wannan zamanin ne ga sai America da Rasha za a ce gobaran su shida ne, amma dai akwai uwar wannan America ce da ne da Faransa. Eh, har yanzu ba kamar su. Yawa, duk inda za a ga an samu faction, to ko dai ka shiga ƙarƙashin waɗannan ko ƙarƙashin waɗancan. To a wannan lokacin da ina da ina ne?
Wa huma daulatul Furs wa daulatul Rum, Daular Farisa ce da daular Rumawa. Amma musulunci a shekarun nan duka sai da ya ga bayan. To kenan me musulmi yake buƙata gurin nasara? Ba kwanciya suka yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ba kwanciya suka yi ba, aiki suka yi tukuru, ga tsoron Allah kuma. Wato dole waɗannan kamar fuka-fukai ne guda biyu na nasara, sai an yi aiki tukuru kuma sai da taimakon Allah Maɗaukakin sarki. Durusun wa ibaru, amma mu yanzu surutu muka iya ba. Eh, surutu kawai magana aka iya yi, ai ƙorafi ai ƙorafi, amma ba aiki a ƙasa. Allah ya kyauta. Durusun wa ibar, darussa da abubuwan ɗaukar izina. As-sira'u bayna al-haqqi wal batil. Sira ko kawa ko tsakanin ƙarya da gaskiya. Ta lakta Malam Ja'far ko mai tsakanin ƙarya da gaskiya. Wal batil wa sira'un qadimun wa mumtaddun, wato kokawa ce ko kuma rigima ce wacce take tsohuwa kuma mai dogon zango, ba za a daina ba kenan, ba za a gama ba. Wa huwa sunnatun ilahiyatun nafiza, wadda sunna ce ta Allah zartacciya. Wai a kawo wani zamani da mutanen banza su zuba mutanen kirki ido su ce mun yarda da ku, ku mutanen kirki ne, ba za a yi wannan zamanin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne aka fasa mai kai aka jefe shi, ko ba haka ba ne? Wato kaga shi ne wa'azi daman la yuridu min al-khalqi jaza'an wala shukura, ba lalle sai sun mutunta shi ba, shi wa aiki wa yake wa aiki. Indai an jefa annabi, an ɗauko mahaifar wannan an saka mai da waye da sauransu, mu ba taɓa ma, ni dai ba taɓa mari na akan harkar addini ba, ga taɓa mari babu.
Idan muna yara a makaranta.
To wannan haƙuri ne, a sabru alal adafi ne, wai akan kai ne addini ne wani ya ma irin wannan cin mutunci. Wato har da muka yi ma da za mu layin haka yake, kar mutum ya yi tsammanin zai tsarar da yadda yake so. Mutane suna jifan ka kana ce musu salamun alaikum, haka haka na haka hanyar take. Ta nan tagil jahili ne, dole sai an yi haƙuri. Mu babban misali shine masu karantarwa ba, sai yara za su laifi su ma rashin kunya, hakan ba zai sa kuma a ce mun daina ba. Dama ana sa ran zafi, ba kuma yau aka ne aka fara ba, wadda da zai taima sharri, a yi gulmak, a sa ma suna duka da komai da komai, hakan ba zai samu a fata ba, saboda na baya ma haka aka yi musu. Kuma an mana da sauƙi ma, ba a mana bulala a kasuwa ba, an yi wa irin su Imam Malik, su Imam Ahmad, duk kuma mutane ne suka yi musu, amma ba su daina musu wa'azi ba, ba su daina karantar da su ba. Da haka wannan layin kawai na Allah ne. Mai mutanen gari suka kalubalance ka da shi baya sa kai kuma ka sauka daga kan layi. Allah ya datar da mu. Makru khusumud da'wati bid-da'iyati amrun mustamirrun mutakarrir sawa'un an tariq al-habs. Yace makru khusumud da'wati, makirci na masu rigima da da'awar musulunci, bidda'iyati, su kulla makirci ga shi ne da'awar, amrun mustamir, al'amari ne mai gudana, mutakarrir, kuma mai maimaituwa, za a yi ta yinsa. Sawa'un wannan makircin nasu duk ɗaya ne, an tsariƙil habasi, suna yin sa wani lokacin ta hanyar tsarewa, a ce an kama wani an ɗaure, awul qatl, ko ta hanyar kashewa, awul nafi, ko ta hanyar kora, a ce an koruwa ne daga gari, wal ikhraj min al ardi, a ce an fitar da shi daga ƙasar. Yanzu kamar a zamanin nan kalli irin su Zakir Naik, India ta gagare su, an kore shi, shi da ita kuma sai illa ma sha Allah. Ta yiwu ba a nan ma mafi rinjayen zato shi kenan sun rabu da ita. To wannan abun ba zai dakata ba. Kuma abin da ya faru ga wani ba kai ba alƙawari aka yi ma ba zai faru da kai ba. Duk wai ana faɗa irin waɗannan ne ba durusun wa ibar ba ne, wai ka ji in abin ya zo ba baƙo ba ne, ba baƙo ba ne, tunda yanzu aka fara rayuwar. Ta yiwu ma mutum yana da wasu ƙalubala a gaba da zai je ya tarar in dai yana raye.
To duk ana faɗa ne saboda ya zamto an yi shiri. Wa ala da'iyati, wajibi ne akan mai da'awa an yalja ila rabbihi, ya koma ya fashe zuwa ga ubangijinsa, wa an yafiqa bihi, ya samu aminci da cikakken dogaro da shi, wa ya tawakkala alaihi, ya yi tawakkali gare shi, wa ya'lam, ya sani, anna al-makra sayyi'a, cewa mummunan makirci, la yahiqu illa bi ahlihi, baya fadawa kan kowa sai waɗanda suke ma'abotansu. Sai an ce sharri dan aike ne, inda ya ga aike shi sai ya dawo. Wujudu tanzim daqiq, samuwar tsari ad-daqiq wanda yake mai ƙarfi ko mai zurfi, ma'ana wanda aka yi shi tantantaccen tsari, babu wasa a cikin lil hijrati, ga hijira, hatta najahat, har sai da ta kai gaci. Wannan ya samar mana da cewa ana buƙatar duk wata tafiya ya zama tana da wani tsari da take gudana cikin sirri. Cikin sirri. Hijira da fitowa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fafaɗa wa mutane, za mu yi hijira, ga tsarin da muka yi, ta ya za ta yi? Dole akwai lokacin da ake shaƙewa da awa wuya, dole tana buƙatar ta yi wani abu a ƙarƙashin ƙasa kafin al'amuran da su riga su bayyana. Za ga a cikin sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abin da ake kira da suna at-tu'datu wat ta'anni, bin abubuwa sannu sannu da haƙuri, sannu sannu da haƙuri. Wata ran sai al'amarin ta ga dai tunda musuluncin ya bayyana har yau kaga ƙara ƙara mamaya yake. To duk abin da aka yi shi cikin wannan cikakken sirrin da tsari har ya zo ya bayyana da kansa, to shi ya fi dogon zango. Amma duk abin da aka yi shi fafa fafa, da yanzu magani yanzu, to da yanzu ko magani yanzu, yanzu nan za a neme shi a rasa. Ragma ma kana yaktanifuha, duk da abin da yake mamayar ita wannan hijirar, min si'abin, na daga wahalhalu, wa aqabatin, da an ce Aqaba shine abin da zai biyo baya. An fahimta? In kayi an ce ka san sauran, to sauran abin da yake biyo baya na wahalhalun. Wa zalika, hakan ya faru ne anna kulla amrin min umuril hijra, cewa kowane al'amari daga cikin al'amuran hijira kana madrusan, an karance shi dirasatan wafiya, wato karanta wacce take cikakkiya. Fa masalan, misali, ja'a sallallahu alaihi wasallam ila baiti Abi Bakr fi waqtin shadid al-har. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gidan Abubakar a lokacin da ake tsananin zafi. Kowa yana ina kenan? Alwaqtu alladhi la yakhruju fihi ahadun, lokacin da ba wanda yake fitowa a cikin su. Bal min adatihi, kai bari ma ya kasance daga cikin al'adar Annabi sallallahu alaihi wasallam, lam yakun ya'ti fihi, baya zuwa wajen Abubakar a wannan lokacin, hatta la yarahu ahadun. Yayi haka ne saboda kar wani ma ya gan shi. Ai su sun san yaushe yake zuwa gidan Abubakar, tunda ta ba da labarin ko dai ya zo masa da safe ko ya zo masa da yammaci. Da haka akan idon su a yake wannan kai koma. In za a sa mai ido ma a mai CID a waɗannan lokutan za a sai ya zaɓi lokacin da ya san hankali ma ba zai kawo kai ba. Abu na biyu, ikhfa'u shakhsiyati sallallahu alaihi wa sallam, ɓoye shakhsiyarsa, ai ɓadda kamar fi asna'i maji'ihi, yayin zuwan sa Siddiq, zuwa ga Siddiq. Wa ja'a ilaihi mutalassiman, ya zo masa yayi ninja, ai ya rufe bakinsa da hancinsa, ya bar iya ido. Kar mutum ya ce ai mu mun yi imani tauhidi, wa ja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim sadda. Allah zai hana idan su gani. Shi ba har wajen Allah ya je a saman sama ta nawa? Ta bakwai. To amma kaga a rayuwa kuma tsarin da yake darasi ne yake koyawa, darasi ne. To ba wata alaka da mutum yake da ita da Allah da zai ce bari in kwanta Allah ya mu, tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kwanta an yi mai ba, to ba wanda ya ce ya kwanta ya ce shi da Allah ya dogara Allah zai yi masa. Amru sallallahu ko amara sallallahu alaihi wasallam Abubakar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarta Abubakar an yakhruja min, subhanallah, an yukhrija man indahu, ya fitar da duk waɗanda suke gurinsa. Walamma takallama Lam yubayyin illa al-amru bil hijrati duna tahdid al-ittijah. Da ya ce a fitar da su, Abubakar ne ya ce innahu mabnataya, ‘ya'yan nan dai nawa daga sani ne. To amma walam ma takallama, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yin maganar a gaban su, lam yubayyin illa al-amra bil hijra, bai bayyana komai ba face cewa an umarce shi da yin hijira. Walam ko dole tahdiri littijahi, ba tare da tantance mafuskantar ba, ai ina za a dosa an yi hijirar ba. An ce za a yi hijira, amma tun da wasu ba a ce musu ga inda za a je. Da ake nan ko da an samu fitar sirri, kawai dai ya yi hijira, ina ya yi ba a san inda ya tafi ba. Wa kana al-khuruj laylan, fitar ta zama da daddare, wa min babin khalfi, ta ƙofar baya, fi baiti Abi Bakar, a gidan Abubakar, ba daga gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Ittikhadu turuqin ghairi ma'lufatin lil qawmi, riƙar wasu hanyoyi waɗanda mutane ba su saba da su ba. Wal isti'anati fi zalika, da neman taimako a cikin haka, bi khabirin, da ƙwararre, ya arifu masalikal badiya, wanda ya san hanyoyi na jeji, wa masaribis sahra'i, da kuma magangarori, ramummuka da kwararruka na sahara. Ya bi da su hanyar da ba wanda ma zai yi tsammanin ɗan adam zai bi ta wannan wajen. Manzilatu Abi Bakr min annabi sallallahu alaihi wa sallam, matsayin Abubakar a wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wasilatuhu alwasiqatu bihi, da alaƙarsa mai ƙarfi da shi, wa mu'ayashatuhu li amri da'wa, da irin yadda Abubakar ya rayu a cikin al'amari na da'awa, duk sama da ƙasa da aka yi a da'awa da wa aka yi ta? Da Abubakar. منذ بزوغ فجرها, tun daga ketowar alfajir ɗinta. Fa kana alaihi salatu wassalam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya zuruhu kulla yawmin marratayn, yana ziyartar sa a kowace rana ma sau biyu. Ashe da safen yake zuwa, ya kuma zo da yamma wajen Abubakar. To kuma wani zai zagi Abubakar, yana ƙaunar kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ai a yadda suke ƙaryar ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama dai, da ya ce takalminsa ma ya bi kowa. To wanda aka ce Annabi yana zuwa gurinsa da safe, ya zo da yamma, ai ko arne ne a dai ka'ida irin tasu, ko arne ne za ta wannan arnen ya fi ƙarfin raini. Eh, a ka'idar dai irin wacce su suke kafawa, to ko arne ne ya fi ƙarfin raini. Amma yanzu su ƴan ɗariƙar duk ƴan shi'a sun fara janye su, sun zama yanzu ba mai matsayi a gurinsa sai Aliyu, sai Fatima. Yanzu maulidin Aliyu ba iya ƴan shi'a ne suke yi, har da ƴan ɗariƙa duk ake haɗuwa a Allah ya kiyaye. Anna amna addini huwa al-aslu inda al-muslim. Haƙiƙa aminci na addini shine asali a gurin musulmi. Fa in wajada alaihi khataran, in musulmi ya samu wani haɗari da yake ƙoƙarin taɓa addininsa, dafa'a baladahu wa malahu wa ahlahu himayatan lidinihi. Wato dafa'a baladahu, sai musulmi ya ajiye garinsa a gefe, wa malahu, ya aje dukiyarsa, wa ahlahu, da iyalinsa, saboda me? Himayatan lidinihi, saboda kare addininsa. Da haka ko da mutum yana cikin aminci na jin daɗi, ana cin abinci a ƙoshi, abubuwa ba tsada, amma kuma baka isa ka yi addini ba, to a gurin musulmi ba ba aminci. Ƙasa ta lalace, an shiga wani yanayi a gurin musulmi. Ko ana ce a ƙoshi, in dai ba addini to sai an samu matsala. ولهذا, dan haka ne, kharaja Abubakar muhajiran, Abubakar ya fita yana mai yin hijira, wahdahu, shi kadai, tarikan kulle shay'in khalfa zahrihi, ya bar komai a bayansa, ya tsulubul amanil dini, yana neman wa addinin sa aminci, wa da'awatihi, da kuma da'awarsa. Har su Aisha fa ba da su aka taho wannan hijira, shi kadai ya taho warsa. Baladul muslimi wa watanuhu, garin musulmi da gurin zaman sa, huwa alladhi yatamakkanu fihi, shine garin da musulmi yake samun iko a cikin sa, min izhari dinihi, na iya bayyanar da addininsa, wa da'awatihi fihi, da da'awarsa a cikin sa. ولهذا, dan haka ne, kharaja Abu Bakr, Abubakar ya fito, Ala rugmi min afdaliyati baladihi, duk da fifikon garinsa na Makka, ala sa'irin buldani, akan sauran garuruwa. Abubakar ko da bai hijira ba mai taɓa shi. Da haka hijirar da ya ta mece ce? Ta addini ce, ba na nema wa kansa mafita ba. Wa alal muslimi, wajibi ne akan musulmi an yarkana ila Allah yarkana ila zulli, kar ya kwantar da kai ya miƙa wuya zuwa ga kaskanci, wal hawani, da wulaƙanci. Bal ya'malu tafkirahu ko yu'milu tafkirahu, zai yi amfani da tunaninsa fil khuruj min al-hisar al-madrub ala dinihi, gurin ƙoƙarin fita min al-hisari, daga shinge, al-madrub ala dinihi, wanda aka kafa ko aka buga shi akan addinin sa, wa da'awati, da da'awarsa. Aka yi mata kenan iyaka, aka yi mata gefe. Kullum tunanin musulmi ya za a iya fitar da da'awarsa daga wannan iyakar da aka yi mata shinge. A Makka ba sun hana musuluncin zuwa nan da can ba, ko baƙo aka yi an dinga bin sa kenan ana to kar ka kula wancan da sauran. To ka musulmi zai dinga ƙoƙarin, yanzu kamar mu a nan sai a duba me kalubalen masu da'awa da yawa, kalubalen da yawa. Mu a nan menene? Na rashin kuɗi ba ne?
Shi ne dai jagora.
Jagora ne ba ɗan ƙarami ba. Ko me al-hisar al-mabrur? Su da ku zauna ba ku da ko sisi masu da'awa, masu kuɗin kuma za su ba ku, amma sai an wulaƙanta, za su gina masallaci sai yadda suka ce a yi. In suka ce kar a zagi wani, baka isa ka zage shi a masallacin ba ko da ya ci zagi. Kar kai wa'azi iri kaza, du raba kai ne. Kar ka ce kaza bid'a ne, kar ka ce kaza. To dole mai da'awa ya nemi kuɗi ya gina nasa masallacin, ya faɗi abin da ya ga dama, ba wai abin da ya ga dama na sarrai ba, a'a, duk saƙon da ya so ya isar, ya isar da kayansa. To irin waɗannan ƙalubalen, to lallai ne mai da'awa sai ya dinga nema wa da'awarsa mafita. Wa ya bahasu an mawtsinin, ya kuma bincika wani guri muwafiqun, wanda ya dace, au musalimun laha, ko wanda yake zai yi daidai da ita wannan da'awar tasa. In dama ta ki, sai a koma hagu. Hatta tamakkana min tahqiqi ubudiyyatihi lillahi ta'ala, har ya sami iko na tantance ubudiyarsa ga Allah madaukakin sarki. Laqad adina ar-rasul sallallahu alaihi wasallam li ashabihi bil hijra. Zala sallallahu alaihi wasallam yayi wa sahabbansa izinin yin hijira, wa lam yakhtar sahiban lahu fil hijrati, amma bai riki wani aboki nasa a hijira ba gaira Abi Bakar, indai ba Abubakar. Ya kan yake nufi? Wa fi hadha, a cikin haka, dilalatun, akwai yar manuniya, ala izami silati, akan girman alaka, wa quwwatir rabiqati, da ƙarfin dangantaka, baina huwa baina rasul sallallahu alaihi wasallam, tsakaninsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sahabban bai ce wa na zo mu tafi tare ba sai Abubakar shi kadai. Laqad tajahaza.
Guda biyu kana ta inda da suke a gurinsu, aka fara ba su abinci domin samu ƙarfi su yi girma yadda za su tafiyar ba tare da sun gaza ba. If kasancewar mislu hada, kwatankwacin haka, min badihiyatil hijrati fala tahtaju ila amrin yatalaqahu min ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana samar da dabbobi kosassu lafiyayyu min badihiyatil hijra, wato yana daga cikin buƙatu ko kuma abubuwa na tilas na wajibi a lokacin da aka buƙaci hijira. Fala tahtaju ila amrin, da aka ba ta buƙatuwa zuwa ga wani umarni ya talaqahu min ar-rasul sallallahu alaihi wasallam da zai karɓa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sai an ce ayi ba. Tunda aka ce ka yi shiri za mu hijira, to ba sai an ce kuma ka tanadi ababen hawa ba. Wa fi hadha bayanun bi anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, a cikin haka akwai bayani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lam yakun yurabbihim tarbiyatal abidi, bai kasance yana tarbiyyantar da su tarbiyya irin ta bayi ba, tarbiyatal khanu'i, wato tarbiyya ta tilasti da kaskantarwa, ba sai an kai mutum har ƙasa, wa ilgha'il aqli, da watsi da hankalin da mutum yake da shi, ma'al matbu'i, tare da abin bi. Ma'ana akwai wanda in shi shugaba ne kawai, in ka yarda a ƙarƙashin sa kake to baka da hankali. Hankalinsa shine Shine hankali.
Hankalinka.
Yawwa, duk abin da ya kawo to baka da tunani, kawai iya nasa shine tunani. To an samu matsala. Irin wannan mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ita yayi wa sahabbansa ba. Kawai sai ya bijirar ya ce hijira nake so mu yi tare. Kenan kai kana da hankalin ka gane cewa an ce za a yi hijira ana buƙatar kaza, ana buƙatar kaza, kawai ka yi shiri, ba komai sai an yi wa mutum ba. Me muke cewa? Muqabalatu taqsit bit taqsit, ƙalubalantar tsari da tsari. An gane me ake nufi? In sun yi taqsiti dan su yaƙe ku, to kuma ku ƙalubalance su da taqsiti. Ana ta shirin ya za a karya ku, kuma ku shirin da yadda za ku kare kanku. Kar a yi ta shirin a karya ku, ta ɗaga sauti kuna ne kuna ihu kuna gasu nan sun taho, duniya ba ta gani ne, ba kwa ganin me ake yi mana. A ku me yasa ba za ku tsaya ku yi abin da ya dace ba? Muqabalatu taqdis bit taqdis wa tanzim bit tanzim, tsari da tsari, wa tartib bit tartib, tsari da tsari duka. Fa Quraish tukhattitu, Quraishawa suna ta zana hanyoyi, wa turattibu, suna ta tsara abubuwa, lil iqa'i bid da'wati, domin su auka wa da'awa. Bainama Rasul sallallahu alaihi wasallam yukhattitu, yayin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake ta tsari, wa yurattibu, yana shi ma shirya al'amura, lin najati biha, domin tseratar da ita. Wa hadha, wannan, yuwaddihu, yana bayani a fili, anna listisrara fima yakhdumu al-islam بما لا يتعلق به بلاغ ولا بيان ولا ترتب على إصراره كتمان للدين. أن الاستسرار حقيقة ين سري أي أبو بوا أبوي فيما يخدم الإسلام cikin abin da zai wa musulunci hidima, bima la yata'allaqu bihi balaghun, da abin da isar da saƙo ba shi da alaƙa da shi. Ma'ana akwai abin da wajibi ne sai an yi shi a fili, saboda menene? Isar da saƙon Allah ne. Da haka duk yanayin da ake ciki sai an fitar da shi. Wala bayanun, sannan ba shi da alaƙa da wajabcin sai an yi wa mutane bayani. Innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas. Irin wannan ma bayyanahu lin-nas din, ko da ababi na yin tsari, kar mutum ya ce muna tsari ne domin mu taimaki addinin musulunci, da haka musulmi du mu saje mu ci riba, in giya ta kama ne mu sha. An fahimta? Duk abubuwa mu shiga mu yi tare da su, wannan baya cikin abin da mutum zai ce ai wani tsari yake don ya haifar da musulunci wani abu. Wannan yana buƙatar bayani, yana buƙatar isar da saƙon cewa ba daidai ba ne. Wala tarattabu ala israrihi kitmanun lid-dini, kuma babu wani abu na ɓoye addini da yake ginuwa a cikin sirranta wannan abin, aw sukut an haƙƙin, ko yin shiru akan wani abu na gaskiya. Zai shiru akan abin da yake na kuskure, so yake wasu ya ɗare wani matsayi.
Tukunna sai ya faɗa mutane gaskiya. Ba a yin haka, ba a yin haka. Mutum ya ɓoye, a yi rawa da shi, a yi fati da sauransu, wai duk burinsa a saki jiki da shi, in ya samu matsayi sai ya kawo gyara. Wannan wawan tunani ne, za a iya wawan tunani ne sosai, ba ɗan ƙarami baya kuma sa a samu nasara. Sai mutum ya tafi, ya tafi, ya tafi kamar zai je, sai Allah ya dawo da shi, ko kafin ya ƙarasa kuma shi ma ya lalace. Sannan wanda ya shiga cikin mutanen banza bai faɗa musu gaskiya ba, lissafin su kuma a haka yake. Dole in ya je ya ɗare, ai mutum ɗaya baya jagoranci. Duk na gefensa ko mataimaki ko wane ne, duk irin duk da wannan tunanin suka taho, ina zai iya gyara? Da wanda duk rigimar da zaka yi da mutane, ka yi da su, a tafi da yan gaskiya, ko da an sha wahala wata ran za a riska. To ya ce wannan sirranta abubuwan da suke buƙatar a iya sirranta su ba tare da an cutar da addini ba, min sunnatin rasuli sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Muna da gurin tsayawa ko? Ina za mu bashi haka yake ko? Mu bashi haka.
Ko kai kan ƙarshen na 11.
Ina Kuma
Mun karasa kai kan ƙarshen na 11.
Yau
A ai da mun Na'am.
ai saura ɗan kaɗan ko? Ƙarshen na 10 ne ko?
Ƙarshen na
Yace wala ta'arabu at-takhtiq wa akhdhu al-haytati ma'a at-tawakkul 'ala Allah ta'ala. Ma'ana at-takhtit tsari, wa akhdhu al-haytati da kuma riƙar haitsa, ma'ana kulawa. Mutum ya zamto ya kewaye, ni za mu kira abin ne ya taka tsantsan yawa, shine akhdhul mai haitsa jayyid, baya cin karo da tawakkali.
Taka
Tsari ta zan yanzu in mutum yana da tsari sai a ce bature, wai shi bature komai nasa a tsare yake. Kuma wasu a gurin su rashin tsari ma addini ne. Yau ba ka da littafin da kake rubuta abu, ba ka tsara komai, addini ne rashin tsari. Tsari kuma boko ce. Mu kuma ga tsarin muke ta karantawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka in dai mutum karatu yake na addini, har kullum abin da muke maimaita, baya zama ba gidaje. Muna ƙara nanata, baya zama ne ba gidaje, sai dai shi in ya gidadantar da kansa. Amma wani ya karanto gidadanci a karatu, sai dai in bai gane karatun ba ne. Sai dai in bai gane karatu. Li'anna al-akhdha bil asbabi, saboda ya roƙo da sababi, juz'un min at-tawakkuli ala Allah ta'ala, wani ɓangare ne na dogaro ga Allah da Allah madaukakin sarki, saboda kai imanin cewa in ka kama sababin zai baka. Da haka wani ɓangare ne ta na tawakkali. Wanda ya kwanta bai ma yi imani Allah yana bayarwa ba. Allah ya ratar da mu. Sai mu tashi wa anna min a'zami mazahir at-tawakkul.